Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga bakonmu, domin kuwa ya shigo yana tare da mu a ɗakin shirye-shiryen namu. Barkanmu da dawowa.
Barka dai, Fatima. To a masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Comrade Adam Achimole, wanda kuma da shi ne yau za mu tattauna ko mu yi sharhin wato waɗansu daga cikin jaridun da muka karanto a yau. Comrade, barka da shigowa cikin wannan zaure.
Barka da shigowa.
Yawa, ko da yake yanzu kai ba bako ba ne ba cikin shirye-shiryenmu. Gaskiya ne sosai kuwa. To a gurguje, Comrade, mu fara kallon wannan wato dambarwa, ko mu ce wato faɗi tashin da jam'iyyar APC ke ta yi batun wato kawo wato mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na dindindin, a bayan da ake ganin cewa an miƙa wato ɗan takara na wucin gadi, wanda kuma a yau gwamnonin wato arewa ta yamma na APC za su gana domin ganin cewa su an kawo mataimaki daga wannan wato yanki. Akwai kuma labarin da ke nuna cewa ai tuni ma aka yi watsi da batun addini a cikin wannan takara din, ake wato fuskantar wato a cancanta kawai. Ya kake ganin a me zai iya faruwa a batun miƙawa wato INEC a ɗan takara na dindindin na shi Bola Ahmed Tinubu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
To ban tari numfashinka ba, don Allah bari mu mun dan samu dan tangarda, bari mu dan je a gurguje hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu ci gaba. Jama'a, a gafarce mu, da fatan kuma za ku dakace mu, muna dawa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Yawa, to madalla, barkanmu da dawa, da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan tangarɗa na na'ura. An sanar da mu cewa ba a jin muryan bakonmu. To amma comrade, barkanmu da dawa.
Barka da.
Yawa, ina jin ka fahimci tambaya ta. To yanzu sai ka dora akan tambayar ɗazu, ba a jin ka sosai.
Ok, to masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, ya kawar mana da dukkan shari da ke cikin wannan rana. Ina mai wa kowa fatan alkhairi. Shi wannan magana, ko in ce dambarwa ta mataimaki, abu ne da gaskiya ya zama ƙarfin kafa.
To ta yaya?
Idan ka duba yanayin yadda ake tattauna abin, za ka ga cewa kusan a cikin haɗama na 'yan siyasanmu na Najeriya, sannan in karkato maka da shi na arewa, garin haɗamanmu shine ake cewa wai me yakan ci me shi.
Munafuci.
Eh, to ba dai a munafucin za mu sa wannan ba, sabida idan ka duba yanayin yadda ake gudanar da abubuwa da zaɓen, kusan daga farko arewa a maso gabas taso ta ɗan kawo ƙarfi, amma ban san me yasa yanzu abin sai ka ga yayi shiru a ciki. Daga farko dai in ka duba a irin wannan jam'iyya na APC, yanda aka kawo zaɓen da irin gwagwarmaya da aka yi da tsammani ta nan abin ya juya ta nan, aka zo aka dawo magana addini. To irin magana addini nan da ya shigo, abu ne da gaskiya zan ce yake da matuƙar a wahala ga gaba ɗaya Najeriya. Domin in ka duba, Najeriya ta kasu kashi biyu.
Sannan bayan kasuwa kashi biyun kuma ta kasu kashi shida.
Eh, haka ne.
Ban san ta zan saka bayanin ba.
Eh, na farko kudu da arewa.
Na farko akwai kudu da arewa, sannan bayan kudu da arewa kuma in ka duba akwai shiyu wanda su guda shida hakan nan. So in ka duba mulkin ko yanzu in ka duba mutanen yankin su Niger Delta nan da ka gani, kullum ƙoƙarin da suke ya za a yi mulki ya zo gurin su ne, ba ma mataimakin shugaban kasa ba. Amma mu yanzu idan ka duba a irin yankin arewa, za a ga zan iya cewa banda tun lokacin da shi mataimakin shugaban kasa lokacin Obasanjo, Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban kasa wanda yanzu dan takarar shugaban kasa ne, tun daga shi ba a taba samun wani matsayi da ya kai wannan ba daga arewa maso gabas. Maimakon a zauna a duba a yi adalci, a duba wannan mataimaki ne yanzu ya fito daga arewa maso gabas, ko ma dai yaya za a yi.
Haka ya fi dacewa.
Haka ya fi dacewa ni a nawa wannan din, saboda me? Arewa maso gabas ɗin nan babu shugabanni ne? Ba mutane ba ne? Kullum yanzu 'Yar'Adua ya tafi daga jiha the same jiha ma da shugaban kasa da yake kai yanzu, ko ba haka ba? Sannan yanzu ni ina ga da na ga abin sai na ce to toshewan basira ne wannan komi. Kuma still daga inda shugaban kasa yake aka ƙara ciro wani mataimaki, do wannan mataimaki na wucin gadi ne, a duk da ma dai akwai dokoki da me da ake cewa idan shi ya ce bari sauka ba, to babu yanda aka iya da shi. Kaga wannan shi ma wani alƙaƙai ne. Amma kuma sai ya zama cewa a na ga wani bayani da shi a wasu gidajen jaridu suka buga, wanda na ga da BBC a ciki, akan ya ce shi mai yi wa shugaban kasa da jam'iyya a biyayya ne a kan duk wani hukunci da suka ɗauka. So idan ka duba irin wannan abu yanzu, dambar wanda ake ciki, kamar yadda ita wannan ƙungiyar wannan ɗin zaɓe na ƙasa, hukumar zaɓe na ƙasa gaba ɗaya wato INEC, ta ba da lokaci da za a tan cire a wannan 'yan takarkaru na wucin gadi idan sun yadda. Idan ka duba wannan abun, za a ga cewa a lokacin da ake maganar takarar shugaban ƙasa ma, abin da ya faru sabida rashin haɗin kayin shi ya sa a buga nan wannan ya ce shi yake so, saboda su 'yan siyasar Najeriya kuwa kansa ya sani gaskiya, in ka ga mutum ya haƙura ma wani, to ya fi ƙarfinsa
ne, ba yadda zai yi. To
in sai ya ba haka ba kansa ne, ka gane? So idan ka duba ka ga yadda abun yake tafiya, za a ga cewa dambarwar fa abu ce da sai an tura da kyau. Kuma ni ba abun da yake ban mamaki ma irin a 'yan arewa maso wannan yamma, yanda zan ce son kai ne gaskiya ni, saboda baran dawo da baran yi wani kwana-kwana ko me ba, son kai yayi yawa ne.
yamma,
Mulkin nan kan a arewa nan su kaɗai ne masu mulki?
Wai saboda ƙuri'un mafi yawa daga nan suke.
To ai idan aka ce ƙuri'u, idan aka ce shiya na arewa, ai ana ɗan ba da dama. Yanzu misali, yanzu Goodluck kan ba daga yankin mararin jiha ya fito ba, amma still ya ƙarasa mataimakin, ya yi mataimaki da Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa da rahama. Da Allah ya masa rasuwa, Goodluck ya zo. Amma to Najeriya wani abu guda ɗaya da Goodluck ɗin ya zo shi, abin da zai baka mamaki, mu kullum duk wanda yake kan power, to sai inda ya murza takalminsa. Ba don rawansa da ya ɗan yi rawa gargar ba, da zai wuya ya tafi sai ya yi wannan shekara 8 inda da wancan karon na ce maka ɗan Najeriya ya yi zaɓe shekara 8 yake. Amma saboda an dan samu matsala kuma akwai manya da yawa aka gane dai, ka san dan siyasa yana na gama bai son faɗuwa, da aka ga alaman faɗuwa sai kaga wannan su tafi, wannan su haka, har aka samu aka zo aka taru aka mara wa shugaban kasa mai ci yanzu, Muhammadu Buhari, a baya. So idan ka duba gaskiya, ni ina ga arewa maso gabas su ɗin ma kaman suna da sakaci da rashin hoɓɓasa. Sabida a komi 'yan siyasa daga gani, shi yasa idan ka ga mutane daga ƙasa ana ta maganan addini, ana maganan kaza kaza, dukka su 'yan siyasa addinin su ɗaya ne, shine inda ra'ayinsu ya raja'a, kuma inda ra'ayinsu ya haɗu shine addinin su. Bara ka taɓa ji wani ya fito ya ce maka wani kaza wani kaza, sai dai in wannan ra'ayin nasu da ya raja'an ya bambanta.
Sai dai a gwara kan talakawa.
Yawa, amma talaka Shi aka bari da rashin hankalin, ai wane musulmi ne, wane ba musulmi ba ne, wane kaza, wane kaza. So sai ka ga in ana tafiya, in ka lura duk yanda abubuwan suke tafiya da haka, mu na ƙasa ai mu ne sojoji, ai mu ne mayaƙan, saboda suka ai za su gwara ne kawai. Yanzu da ana yaƙi, ai kwamanda da waye kaftin ko waye, shi ai yana baya yana ba da kuma. So tsarin haka yake tafiya.
To Comrade, mu dubi wato a ɗaya ɓangaren kuma, a daidai lokacin da APC ɗin ke faɗi tashin ganin ta samu nagartaccen mataimaki da zai iya fuskantar wannan babban zaɓe mai tarihi, ita ma PDP bata huta ba, domin bayan ajiye Wike da ta ɗauko Okowa, har yanzu ana ta wato kai gwauro a kai mari, har ma shi Wiken yana barazanar ficewa daga jam'iyyar tare da Ayo Fayose, tsohon gwamnan Ekiti. Akwai ma gwamnan Benue, wato Ortom, shi ma wanda yana cewa yawa bai ma gamsu da tafiyar Atikun ba har kawo yanzu. Me kake tunanin zai faru?
Wato kaga shi issue na kamar yadda cire ɗan takara yake da dambarwa da yawa, haka cire mataimakin su yake. Mataimaki a irin yadda Najeriya take ciki, ana buƙatar mataimaki da yake da ƙwazo, ƙwazo kuma ta fanni da yawa. Kuma duk yadda ƙasar take ake ga alalace, ana buƙatar mataimaki da yake da baya mai kyau. To idan ka duba yanzu misali yadda ka ga na tsaya akan arewa maso gabas, a yanzu shi daga yanki maras rinjaye aka ɗauko shi, ko ba haka ba? Shi Okowa daga yanki mara rinjaye aka ɗauko shi. Idan ka duba duk waɗannan mutanen da suke ta cece kucen, lokaci suke siyawa kansu fa. Fayose kaga baya kan wani matsayi, yanzu yana siyawa kansa wani minista a wayo. Shi kan shi Wike yanzu shi tauraronsa ne ke haskawa, tunda in ka duba a ɗan takarar Labour Party ya zo zawarcinsa, Peter Obi, a ɗan takarar NNPP, jam'iyya mai kayan marmari, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya zo zawarcinsa, APC kansu sun je zawarcinsa.
Ya gana da Tinubu a London.
Duka ganawan suka ai akwai ganawan sirri ai. So idan ka duba ga yadda ake zawarcin, za a gane tauraron sa ne haska. So a yanzu cikakken dama yake da shi, sai inda ya waina, inda bai waina inda faɗuwa take ba kenan. To idan ka duba daga farko an yi kaman shi za a bawa mataimakin nan, kuma shi kan shi bai yi tsammanin bara a bashi mataimaki ba yanda hasashe da kuma gidajen jaridu suke ta magana a kai. Amma daga baya sai aka zo aka cire wanda ba su taba tsammani ba. So shi yana da fushi guda biyu. Na ɗaya, an nuna masa arewa arewa a gurin zaɓe a gaban shi, kuma an nuna masa ƙarfin arewa ne, saboda kafin abin ya faru, Tambuwal akwai wani a wannan ɗin da na ga yayi ko conference ne ko wani town hall meeting ne, yake kwatance da wani daga cikin mutanen yankin kudu, yake cewa zaɓen gwamna gaba ɗaya da ƙuri'a 100,000 da 'yan kai aka ci zaɓen gwamna. Duk ba aka ci zaɓen gwamnan ba ma, gaba ɗaya ƙuri'un da aka kada 100,000 da 'yan kai ne, bai kai ko bai wuce 120 ba. Amma sai yake cire misali da arewa, lokaci yana ƙoƙari ya nuna muhimmancin takarar a jam'iyyar PDP ya zauna a arewa. So sai yake kwatanta, yake cewa yanzu Plateau State ya ɗau a senatorial zone guda ɗaya, ya ce ƙuri'un da aka yi, ina ga 'yan hamayya masu kusan samun 100,000 a wannan zone guda ɗaya. Yana nuna muhimmanci na yawa na arewa da wannan. Shi yasa an ka lura kudu yanzu yadda suke yankan katin nan, saboda su suna so su proving cewa su ma suna da wannan daman. So in ka duba dambarwa na rashin na mataimaki, ko ina akwai dambarwa, amma dai inda yanzu rikicin tafi yawa na APC ne, saboda har yanzu Atiku duk dambarwan da ake nan, duk mutane da Fayose da Wike da Ortom, yau idan Atiku, especially biyun nan da ya gani, Wike, Ortom kai, Samuel Ortom, gwamnan Benue State, da Fayose, duk inda suka dan matsu, ya dan matso da su, ai suna buƙata a sa su a jiki ne. Ka wani lokaci dan kana sai ka dan tada kura, kai birbir, sai ka je an ce wani ba zai illata mu, a dan matso da shi, an san me yake so exactly.
da kura suke,
Har Fayoshen da ya gani yanzu ai yana duba, yana siya kansa lokaci ne, saboda yawan aka ce yayi meeting da wani, ƙirji ya buga, yayi meeting da wani, ƙirji ya buga. So dole zaka ɗauke shi priority, kuma duk gurin da zaka yi da me zaka rinka ƙoƙari ka juya ka tabbatar bai share takalmin sa ya gudu ba. To duk irin waɗannan abubuwan shine yasa zaka ga a'a, wannan ya tada ƙura, saboda duk wannan shine ake kira faɗa ma A mulki kenan. Saboda duk yaƙin neman mulki ne, kowa yana neman, saboda da an yi shekarar nan baka nan shiru. Yanzu Fayoshen wasu basu manta da shi ba ne? Wani irin kura ne bai tara ƙasar nan ba? Akwai lokacin da yanda Wike yanzu shine babban akwai lokacin da Fayose shi kadai ne yake iya ɗaga hannu ya caccaki na ya caccaki na.
Tauraron da Ya caccaki shugaban ƙasa ma.
Amma yanzu da ya zama baya kan mulki, wasu sun manta da shi in ba yanzu da ya taso ba. So haka shi mulkin yake, idan baka ciki sai ka ga cewa gaba ɗaya an share ka, manta da kai. Saboda akwai misali, waye ne ko shi wannan mataimakin da aka ɗauka wa Tinubu na wucin gadi, akwai inda ya fito yake magana, Masari, yake cewa shi yanzu yana iya receiving messages da kuma kira kusan 500 A rana, amma wanda da baya yi.
Ibrahim Masari. a rana.
Sannan akwai, na manta waye ne takamaimai da ya sauka, ko Reuben Abati.
Reuben Abati ne.
Ya ce ya ce sai da ya kai wayansa gyara.
mai taimakawa Yara ya ɗauka ta lalace.
Ya ɗauka ta lalace saboda da kira kira
Suna amma yanzu an daina.
So ka gane cewa muhimmancin kana kan mulki a Najeriya, in baka kan mulki zaka je ofis in wanda da yake zuwa neman ka, yana booking appointment na ganin ka, ba zai wannan ba.
Haka. Subhanallah.
So duk wannan dambarwa da kaga ake yi, kowa yana nema wa kansa ina zai je ne, amma daga ƙarshe idan aka yanke hukunci, hukuncin shi yake nuna wane za su iya kawowa, wane ba za su kawo ba, saboda an gama dambarwar farko na magana a addini. Ba wai za a ce an gama ba, sai an zo asalin a zaɓe na gama gari. Amma dai yanzu magana, ka san komi kwantawa yake, yanzu maganan ya kwanta na addini. So yanzu maganan a wannan ne. In ka duba shi dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar APC, akwai wani wanda na gani, ko shi ya magana ko mabiyansa ne suka yi magana, yake cewa a shi an masa daga farko an yi magana na rashin lafiya, an wuce yanzu guri, yanzu wallas ka ji an yi maganar rashin lafiyansa.
Eh, gaskiya ya dan An wuce.
An wuce wannan gurin. Yanzu an dawo maganar takardun makarantarsa.
Haka dai.
So Najeriya kullum shugaban kasa mai ci ma ba irin kiriniyar da ba wanda na ga wasu har jami'an da ya na Chicago suka tura suna neman dama, wanda wasu an tura musu result. A hakan ba bari ba, wasu suna cewa hakan ma ba wai a result din bane, an turo a shaida ce na cewa ya halarci wannan makarantar, so ana buƙata a ga kuma certificate ɗinsa. Yanzu an wuce wannan layin, an dawo magana NYSC.
To Allah ya kyauta. A gurguje mu duba batun tsaro, wanda gashi nan an kashe kusan mutum 29 har ma da waɗansu fararen hula. Waɗannan 29 duka jami'an tsaro ne da fararen hula a jihohin Taraba da Niger. Shin a irin wannan lokaci da koyaushe sojojin suna magana cewa wai an yi musu kwantan ɓauna ne, an shamace su, ba su tare da sani ba aka far musu aka yi wannan lalata, har ma an wuce da wato 'yan kasan China har guda huɗu. Kana ga a irin wannan yanayi ko APC tana da abin da za ta tallata a 2023 wanda talaka zai fahimce ta har ya ƙara zaɓata?
Eh, wato gaskiya ka san mu matsalan da muke ciki a Najeriya. Shi dan Najeriya har yanzu bai yadda wai ka tallata masa mai da mai kai ba. A ciki wanda suka yadda ba su kai kashi, ba su wuce kashi 10 zan ce.
Oh, ba yadda ake ba.
Ina, dan Najeriya shi abin da kullum yake ikirari, shi yasa kullum nake ganin cewa muna Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya kawo mana a ci gaba a ƙasar nan da za mu samu kyakkyawar fahimta. Saboda kullum ɗan Najeriya yana kan musu akan wane ya fi wane kuɗi. Kaji ɗaya? Wane ya fi wane kuɗi, kuma me zan samu in na bi duk wanda zai ce ma yana wani ƙungiyar zaɓe ko kwamiti na neman yaƙin zaɓe da me, yana neman amfanin da zai yi ya samu wannan ya san shi, sannan ya san wani irin dama zai ko wani na kusa da shi.
ko wani na kusa da shi,
Akwai wani matsala guda ɗaya da ni nake faɗa kullum, duk ran da Allah ya ba mu dama na gane cewa a siyasar kuɗi ba ita ba ce siyasa. Muna ga kamar abun ba zai ƙare ba, amma kuma abun nan fa in fa ba zai ƙare ba, har ga Allah Malam Umar, idan muka zauna muka yi tunani, muka nitsa cikin tunani, mun san cewa gaskiyan magana ƙasa ba za ta gyaru ba.
Ba za ta gyaru ba?
In ka ji magana da kyau.
aka ci gaba To na.
Idan ka ce Sai siyasar kuɗi. Yanzu barin ɗauko ma a misali da ƙasashen da suka ci gaba, ƙasashen Turai. A America, idan kana bin campaign ɗin su, trend ɗin da komi, za a ga yawanci fa wanda yake son kuɗi ba siyasa yake shiga ba. Kamfanuka da wasu wannan da wasu tech abubuwa yake shiga da kasuwanci.
kasuwanci.
Dan siyasa yana neman reputation ne a America, misali da na ɗauko na America, haka sauran ƙasashe. Shi yasa za tun kan ya zo za a fara background ɗinsa. Shi yasa ka ji ga ɗan ƙaramin abu kaɗan sai ga an sa ɗan takara a gaba fiye wanda in a Najeriya ne sai an kore shi ma.
Haka.
So su Suna suke nema.
Wato su suna suke nema.
Kuma da ya za ka nemi sunan nan? Me kai wa al'ummanka wanda maybe zai ci gaba da wannan tafiya har gaba gaba ba za a manta da kai ba? Amma mu a Najeriya yanzu, kafin ka samu wanda zai ce ma me a kai, a ransa, a baki zai iya gaya maka, amma har zuciyarsa da a lokacin za ka nuna masa, ba da Allah ka gane dai ga wannan, da Allah ku yi magana. Ai kamar yadda ake bribing mutane a Najeriya ne, mutum zai na tunda bai san kawai ba ne zai nuna ma a kaza kaza, a mu ba mu da ka nuna masa gashi shikenan ya daura.
Wato wannan batun matsalar tsaro ba za ta iya shafar nasarar da watakila APC za ta iya samu?
Gaskiya tsaro kan ba daga rashin tsaro aka fito ba
Na PDP?
na PDP da aka gama ba.
Amma bai kai wannan tsananta ba.
To gaskiya wato ka san dan adam yanzu in ka ba da yatsanka, a misali a ce yaro ya cije ka ko wani abu ko wuta ka sa yatsanka a wuta, in ya kona, in kai haka zaka ji zafi. Amma idan ta yi sanyin zaka ga kamar ka ƙara sa na biyun, na biyun ya fi zafi. Ka gane lissafin? So mu yawanci abin da kake kayi, condition din da kake kayi shine yake zama wasu ko da yaushe. Yanzu lokacin da PDP ake yin wannan abun, ba wai ana cewa tsaro babu inda rashin tsaro ba matsala ba ne ba. Ai yanzu shi rashin tsaro da ka gani, in ka lura tun da ana sace talakawa ana me, yanzu ya zama za a iya, yanzu ba a Kano wani ya yi takarar gwamna, yanzu shi yana kamar yana takarar sanata kuma aka sace mahaifiyarsa, wanda a wani labari da na karanta shi kulle shi suka yi a ɗaki ne ma ko me hakan nan.
Kuma wani amininsa ne ma.
To yanzu wannan ba isa bane. Ai yawanci yaƙi da wanda ya yake ciki ake wannan. So ni ƙasan nan abu na farko, duk wani abin da yake faruwa rashin shugabanni na gari ne. Amma duran kuma ba wai mu muke zaɓen shugabannin nan. So yanda za ka yi ka zaɓi shugaba na gari shine ka cire a ranka cewa kuɗi zai baka. Yanzu idan aka ce mutane da yawa suna a mistaking me ake nufi da human capital development, ma'ana gina mutum.
Suna kuskuren
Yanzu akwai karin magana da yake cewa da a baka kyautan kifi, da turanci ne, da a baka kyautan kifi gwara a koya maka yadda ake kama kifi.
koya maka yadda
Yanzu bari ma misali da irin jiha ta Gombe. Akwai wani abu da na ga mutane suna taken su suna mai wani Muhammadu Buhari International Park da gwamna mai ci yanzu Alhaji Muhammadu Inuwa yake. Da na karanta kuma na ga ana kan aikin nan, na ga kuma akwai wani survey da aka yi na gane wanda ba sa aiki, adadin mutanen da suka gama karatu amma ba sa aiki a Gombe. Aka ciro kusan an samu mutum 25,000 wanda suka gama a makaranta amma ba sa aiki a Gombe. Yanzu idan ka ce za a yi applying human capital development a wannan gurin, za ka ɗau kuɗi ka ba su ne? Ba zai yi ka ɗau kuɗi ka ba su ba, ko ba haka ba? Amma yanzu misali in ka ƙirƙiri kamar wannan park ɗin, na ɗaya har wanda bai yi makaranta ba zai aiki a gurin.
Su
Balle irin Gombe, Allah ya taimake mu, akwai wani zone da ake cewa concentric zone, da zone ne da yake tsaka tsakiya, matsaka tsakiya. In ka lura duk makwabtan jiha za ga sun zagaye Gombe. So kaman takan sabin kaman cibiyar kasuwanci, shi yasa a gari za ga yawanci commercial area yakan zo a tsakiya tsakiya. So in ka duba yanzu, idan ya zama akwai gurin aiki, akwai masana'antu suna aiki, ana ɗiban ma'aikata, ba 'yan gari za a ɗiba ba yawanci. Idan yanzu masu security su ne wanda ba su makaranta ba ma za a ɗauka da masu shara, za a samu revenue ma jiha, sannan kuma za a zo a bawa mutane aiki. Idan aka baka wannan aikin, ba a gina ka ba, bai fi maka ba? So misali na human capital development. So mentality mu kuma na 'yan Najeriya, a baka kuɗi, in aka baka kuɗi ya ƙare kuma ka je ka nemi wani, wannan ka riga ka kafce shi ya koma gefe, so za ka je ka nemi wani. So wannan dalilan su suke sa sai ka zaɓi shugaba da ba na gari ba, wanda idan kana aiki.
In ka saɓi shugaban da ya sama maka aiki kake aiki, za ka fi samun hankali da tunani, saboda in da tunaninka ya za a yi ka je ka yi wa wani dabara ka karɓi wasu 'yan sulalla kana aikin ka, so za a gama kai wani ni ya rena zai rena ni ma baran ma je gunsa. Za ka zauna ka yi tunani abu mai kyau. So abin da yasa na kawo ma wannan level na ground na misali irin yanki na, saboda idan ka apply duka Najeriya haka abun yake tafiya. Waye zai ban kuɗi, waye zai wannan, instead of ka yi tunanin ta ina waye zai gina abin da zan samu aiki. Yanzu za a gina irin wannan park din, misali Malam Umar, tsakani da Allah kana da akwai aikin da shi ma gwamnan bai sanya aka ɗauke su da yawa ba. Yanzu in ya kawo investors suka zo suna neman a misali, let's say chemical engineer, ko suna neman wani wanda ya zama shi agric ne wannan ɗinsa, profession ɗinsa, sai gwamna ya san wannan ba shi kansu ya ba ba. An ka samu aiki saboda kawo kayan ci gaba. Su rashin waɗannan abubuwan shi yasa shugabanni sai su capitalizing, sun san masu bori, sun san marasa bori, sai a bayar. So shi yasa kaga yanzu in ba haka ba hukuma, yanzu akwai wani abokina soja ne, yana dan girma sosai.
To mun shiga cikin lokaci ƙwarai da gaske, ba sani ba ko idan muka fara amsa waya za mu yi ta shigo da waɗannan.
To gaskiya wannan magana ya kamata in shigo da shi kan sosai don yana da matuƙar muhimmanci.
To cikin kiran waya
sai mu wata tambaya.
To
ba wani abu.
To ina ga kamar Fatima ya kamata mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
To masu kallo, a yanzu kuma lokaci ne za mu ɗan numfasa, idan mun dawo za mu ɗora, a dakace mu.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A yanzu kuma lokaci ne ga za mu je ga gare ku domin ku shigo ku ba da gudunmawar taku a cikin wannan shirin. Barkanmu da dawowa.
To barka dai Fatima, barka da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
To kamar yadda aka sani ga ma kiran farko, wato a faɗi suna da inda ake kira sai kuma a ɗora guduma a taƙaice saboda ma mun shiga cikin lokaci. Assalamu alaikum.
Sunana Usman daga Kano.
To Malam Usman, barka dai.
Umar Gambe, babban bako, Hajiya, barkanku da safiya.
To barka da dai.
Shiru da farko dai ne babban bako, barka da zuwa.
To yana amsa.
Na farko dai maganar da nake so na ita ce akan maganar da ita APC take ta wannan faɗi tashi akan nemo mataimakin shugaban kasa.
Haka, na.
Magana ta gaskiya gaskiya ƙwaya ɗaya ce tak.
To.
Sun gama zagayen sun dawo kanta.
To wace ce?
APC dole ta ɗauki ɗan takararta daga arewa. Kamar da shi babban bako yake faɗi, ina zaton ko ya fito daga arewa maso gabas ne, ya fi jaddada arewa maso gabas, arewa maso gabas. Amma dai ni abin da nake tunani, dole ta ɗauki ɗan takararta daga arewa.
A'a, daga arewa ta ina? Daga arewa ta ina? Dama dole ne daga arewa ai, amma arewa ta ina?
To arewa maso arewa, dan ni na fi son ya fito daga shiyata.
Eh, arewa maso yamma.
Eh, ka san shi so so ne, amma ba haushe yake son kai yafi, ko ba haka ba? Amma akwai bukatan adalci, in ka duba daga shiyar ka tsohon shugaban kasa ya sauka.
Eh, bari ya sauka to sai ka yi masa. Eh, Malam Usman ka yawa eh.
Abin da nake son sake faɗe na biyu, zagaye-zagayen duk da suke yanzu akan kabilanci ne, wa za su ɗauko, musulmi ko kirista?
To.
Ita ce wannan dambarwa da ta fi damun su a yanzu. Amma ni ana tunanin dole su ɗauko musulmi a yi musulun musulun. Dalili, arewan nan tana da ƙuri'u fiye da yadda ake tunani, kuma arewan nan kirista minority ne a arewa, ko ana so ko ba a so, kirista minority ne a arewa. So dole ka rufe idan ka ɗauki musulmi a matsayin ɗan takarar APC. Ni a nawa ɓangaren kenan. Sai abu na biyu, ɓangaren tsaro. Magana ta gaskiya, kullum na faɗi na ƙara faɗi, Najeriya ya kamata ta dawo da hankalinta akan harkar tsaro, domin tsaron nan ya fi duk wani abu da ake tunani a rayuwa. Kamar yadda aka ce sojojin nan sama da mutum da sojoji da 'yan sanda sama da 30 an halaka su akan wannan al'amari, muna takaici, muna kuma jin ciwo. Amma kasancewar ka ce wai kwantar ɓauna aka yi maka, to wannan magana dai bai kyautu ta fito daga bakin su ba, domin mu a matsayin mu na 'yan kasa muna jin tausayin abin duk da yake faruwa akan wani soja. Kamar ka fito filin dambe ne fa, a tsaya da kai za a yi dambe, Sai a dake ka a muka miki ka faɗi, ka ce ai na zaton a ƙirji za a daka. Ka san ba magana ba taso ba. Kawai abu ya same ka, ba mu ji daɗi ba, ko muna ƙara kira da gwamnatin Najeriya da ta tsaya tsayin daka akan harkar tsaron nan. Magana ta gaskiya, tsaron nan da matsala. Tsaron nan da matsala. So ya kamata mu tsaya a sake dubawa, a sake bawa shugabanninmu shawara su duba harkar tsaron nan, domin ita take zaune da ƙasa, tsaro shi ke zaune da ƙasa, ko muna so ko ba masu. Duk wani abu akan tsaro i dogara, da zarar tsaro ya sunkuya, to duk abin da yake jikinsa zai faɗi. So da wannan nake kira da gwamnati, ya kamata ta duba wannan harka. Sai misali da babban bako yake magana akan siyasar kuɗi, na ina jaddada cewar ya kamata jama'a su dawo daga rakiyar siyasar kuɗi. Iko ɗan Najeriya za ka iya masa uzuri domin ya yi mun gani. Mun yi akan Buhari, ba mu siyasar kuɗi ba 'yan Najeriya. Domin Buhari a lokacin da aka zaɓe shi ba shi da abin da zai ba 'yan Najeriya a zaɓe shi. Kawai an yi ra'ayi ne, an yi tunanin cewar ga wanda ya kamata a zaɓa. Mu kuma a nan jihar Kano an yi akan Malam Ibrahim Shekarau. Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya fito, ba shi da komai a jihar Kano. Hasanan ma gwamnan da yake kai, ina ganin cewar shi bai ishe shi a buga takara tare da shi ba. A haka mutanen Kano suka ce Malam Ibrahim Shekarau suke so, suka zaɓe shi kuma a matsayin gwamnan wanda bai da komai, wanda kuma sai da ya samu wani abin kamar da shi Malam Ibrahim Shekarau yake faɗe, ya ce ya zama gwamna kuma izo ya da ɗan takara ya kasa ci. So kaga dole ka al'ummar Najeriya uzuri akan cewar siyasar kuɗi ba ta dame mu ba, illa mu sake jajircewa akan abin da muka sake jajircewa. Amma magana da yake cewa kan cewar irin siyasar kuɗi, siyasar kuɗi, siyasar kuɗi, to magaskiya ni ba zan yarda da wannan magana 100% ba, domin an gwada a Najeriya, an kuma gwada a jihar Kano, kuma an yi nasara. So da wannan nake wa babban bako fatan Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ko kuma ya tashe ku lafiya. Da wannan zan tsaya saboda sauran jama'a.
To muna godiya. Kuma daga baya za ka yi magana akan maganganun Alhaji Usman daga Kano wanda assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar Faruk, Malama a Fatima da babban bako, kai sai kuna tare da SMD daga jihar Kano.
To Malam SMD, barka da shigowa.
Masha Allah, a gurguje ina muku fatan alheri. Kullum ba za a fasa magana a kan harkar tsaron nan ba, amma ba na so ya zama wa 'yan siyasar mu al'ada cewar duk lokacin da zaɓo yake tunkaro mu za a shiga matsala ta tsaro domin a yi amfani da ita a yi zaɓe. Idan mun lura, wannan shi makamancin abin da ya faru a zaɓen shekara ta 2015, aka zo aka samu kai yadda aka samu kai. To muna roƙon 'yan siyasar mu su yi haƙuri, kada mu ɗauki wannan musibar ta zama al'ada, ba zai haifar mana da ɗani ido. Wannan kenan. Abu na biyu, ana ta maganar mataimaki ko abin da ya kama da haka. Gaskiya mu ba 'yan siyasa ba ne, kamar kullum nake faɗa, mu ban taɓa riƙe katin wata jam'iyya ba, amma kuma ban taɓa fasa yin zaɓe ba tun da Allah ya halicce ni ana kai matsayin lokacin da zan yi zaɓe. Amma dai na fi buƙatar wato abin da Turawa suke cewa merit, cancanta, domin kawo ci gaba a ƙasa. Duk lokacin da muka kasa cike giɓin nan na tsakanin addini da ƙabilanci, to ko shakka babu za a ci gaba da samun kai a cikin ƙalubalen da ake samun kai. Mu tafi a gurguje maganar PDP cewar za ta yi ƙirƙirar bankaɗa a kan Olusegun Obasanjo. Kafin ta yi ƙirƙirar bankaɗa a kan Olusegun Obasanjo, mu koma baya, yarsa shekara ta 2013 ranar 16 ga wata ta fara ƙirƙirar bankaɗa a kan mahaifinta. Kuma ta ayyana komai da komai, ciki ma a da ƙalubalen wato ta zarce na wato a tenuwa ta uku. Wannan kenan. A baya bayan lokacin da ta yi wannan ƙirƙirar bankaɗa, ɗan shi zai ga Obasanjo ya yi ƙirƙirar bankaɗa a kan shi. Wannan kenan. A ranar da ya cika shekara 85, The New Magazine ta yi wata wallafa, naira mai sarki, duk mai buƙata ya je siye ta, akan tattalin arzikin Obasanjo. Misali, abin da kuma da turanci ta ce "The Amazing Wealth of Obasanjo". A Obasanjo kowa ya sani, 1999 da ya fito, gwamnati ma ta zama kuɗi. Kafin ma ya zama abin da ya zama, a barista marigayi Gani Fawehinmi ya sha kalubalantar ina Obasanjo ya samu kuɗi. Musamman shugaban ƙasar Brazil Lula da Silva ya yi shugaban ƙasa a Brazil two times, sannan ya bunƙasa tattalin arzikin Brazil, amma da aka same shi da ƙalubale na rashawa ko kuma abin da ya kama da aka fi karɓar kai, sai da ya tafi kurkuku.
Tabbas. Tabbas.
Lula da Silva.
Tabbas.
Waɗannan abubuwa ne da Idan akwai abin da zai kawo ƙasar nan ci gaba, ya kamata 'yan siyasar nan su sa a gaba, su ji tsoron Allah, su sani ba su kaɗai ba ne shugabanni. Akwai ranar sakamako, ranar da kowa zai tsaya a gaban Ubangiji ya faɗi abin da ya yi. Wannan shi ne kawai abin da za mu ce. Zai muku fatan alkhairi, SMD daga jihar Kano, a tashi lafiya.
To maji SMD, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina so wai da kwamarin mu dan ƙara dan daga wayoyin ne sai ka haɗe su gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Umar Gombe, barka da safiya.
To lalle Awal Abbas a faɗaɗa, barka da shigo.
Kai da Fatima, kai da ko da ba zan ce bakuwa ba har yanzu ne wannan fuskan Umar Gombe. Kai da ba zan ce bakuwa ba, ita ma ta zama yar gida.
Eh, ta zama yar gida ƙwarai da gaske.
To kiya mata ba zazzage daga birnin Zaria, ina gaishe ta. Awal Abasa, wannan gaisuwa ne na ta na musamman.
Ita ma daga jihar Kaduna take.
A to ka ci ashe sama daga fuskanta na wani.
To ba.
A haka yake, gidan Kaduna za ka fuskar mu yana da annuri haka. Da wasu nake ta tunanin hakan gaskiya.
Gaskiya ne.
To ina mata fata alheri.
To madalla.
Shi ma bako ina mai fata alkhairi, kuma ya yi shirki ƙwarai da gaske, Allah ya saka mai alkhairi.
Amin amin, ina amsawa.
Umar Gombe, a gurguje zan tafi, zan kalli abubuwa da bako ya faɗa wuri uku, amma ni duk ban yarda da su ba.
To.
Na farko akwai inda yake cewa maganan shiya shiya. Wato Umar Gombe, har yanzu ba mu cire maganan shiya shiya a siyasa ba, wallahi za mu hannu muna na inda nake kuma an tafi an bar mu.
To ya kamata a yi?
An ce kwaikwayo muke yi har yanzu, kuma an mu ɗauko ta daga, bari mu fara kwatance kamar daga Amerika.
To.
Ya duba kamar Amerika, mafi yawanci wanda suka shugabancin gaba ɗaya Amerika da suke wayayyu, suka fi mu ci gaba da komi, wanda su sun wuce maganar ruwan famfo, sun wuce maganar titi, sun wuce maganar ruwan lantarki, amma ka duba kusan dukkan wasu shugaban suka shugabanci kasan a shiya ɗaya suka fito. Akwai inda ma ɗaya gaba ma ya ba uba saboda ci gaba. Ba maganar wani shiya shiya wa, a'a, menene mafita? Saboda duka kasan ake ma. Idan har yanzu muna cewa wai za a ɗauko wani sai shiya na, wai za a ɗauko wani, saboda in ba haka ba abin da ake so ba zai samu, ko an gwada ba a so na, to har yanzu mai da kasan al'umma ɗaya, jama'a ɗaya ba kenan. Lallai mu yarda da cewa duk inda aka ga za a ɗauko mutumin da zai kawo ci gaba, ya tabbatar da ci gaban kasan a ko ina yake, mu 'yan Najeriya mu sa wannan. Gaskiya ne, so so ne kuma aka ce san kai yafi, amma lallai 'yan Najeriya kamata mu wuce wannan wurin a cewa ko sai da arewa maso gabas ko sai da arewa maso yamma, ko wallahi tallahi ya kamata a ce siyasar mu ci gaba mu wuce na wurin tsakani da Allah. Shine magana na farko. Sai magana na biyu a gurguje, maganar tsaro. Ka yi mai maganan a rashin zama lafiya daga yake ganin har kai mai kwatance kace shi ya kusan shi ya addabi gwamnatin da ta shuɗe a baya, yake cewa a'a mantuwa. Wato Umar Gombe, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanzu jama'a ka duba dai wuyan da ake sha a wannan gwamnatin, ba yayi yawa, komai ba daɗi, amma wallahi yanzu aka je maganar Zamfara, su ne suna maka maganar wani titi da ko ruwan famfo ko wani abu. A'a, su abin da suke magana ba ma yunwa ya dame su ba, a bar su da yunwa. Abin da suke magana ya za a yi da su kwana lafiya su tashi. Wallahi Umar Gombe, abokina, abin da sa nake rantsuwa, abokina ya je Zamfara ya dawo yake gaya mun yana da production ne a nan a Zaria, ya je wai gida, wai in dare ya sai dai a je a hau saman bishiya a kwana. Ya ce shi ba zai je hau saman bishiya. Akwai musibar da ya wuce wannan? Ga ɗakuna za a fita wa'azi, sai dai a je a hau saman bishiya a kwana, a bar mata a cikin gida. To yanzu kai me za ka gaya ma wanda yake wannan shiyan? Ya sani cewa babban abin da zai kare jam'iyyar APC, wallahi Umar Gombe, shine matsalar tsaro. Lalle ba daɗi, kuma inda suka yi ko ta ko ina sun gaza, amma babban tsaron ya taɓarɓare, abin ya yi yawa. Kuma abin da ya kada jam'iyyar PDP kenan, babban abin da ya kada jam'iyyar PDP kenan. Ina ƙara sanar da bako, kuma da yardan Allah shi zai kayar da wannan gwamnati saboda sun yaudari al'umma. A ƙarshe kuma Umar Gombe, akwai wani a sharhin jaridu da kai, na ji inda ka karanto wani a Jigawa a Kiyawa ya je ya yaudari Ubangiji. Dan wannan ba al'umma da Ubangiji ne yake gani ya yaudara. Ya je ɗakin Allah mai tsarki, ya ce an turo shi ne za a yi masallaci, ya cire kwano, ya cire katakai. To Umar Gombe, don Allah al'umma ina za mu je? Wai ɗan adam ne wanda ya an halicce shi ne, ba shi ya halicci kanshi ba, wai wanda ya halicce shi ne zai ma wannan. Kai ka ga wannan inda ana sata a lahira ma ya samu wuri zai. To jama'a mu sani cewa ba kawai mu dinga fakewa shugaba. Yanzu wannan ba har ya sa shi ko wani shugaba ya sa shi. Ka ga yana daga cikin munanan halayen mu tsakani da Allah, mu ba halayen mu bai da kyau. Saboda haka jama'a mu ji tsoron Allah. Ba ka da wata uzuri da zo talauci ko wani abu da zai saka irin wannan mummunan halin.
Dan wannan musiba ma sai fada ma wasu al'umma ma in Ubangiji ya yi fushi. Da fatan Allah ya bar mu da sharrin zuciya, kuma Allah ka shirya da mu wannan ƙasa namu. Allah ka ba mu shugabanni adalai waɗanda in mun ga su za mu farin ciki, in sun ga mu za su farin ciki, mu yi masa addu'a, su yi mana addu'a. Allah ka sa mu wanye lafiya. Wannan kafa ta ku ta Kaftan TV, Allah ya kara muku ɗaukaka, da fatan za ku tashi lafiya. Awwal Abbas a fada daga birnin Zaria, kuma yar uwa na yar jihar Kaduna, ina mata fata alkhairi.
Baka dai manta da yar uwar kan nan ba.
To madalla, ina ga kamar ya kamata mu dakata da ɗaukar wayoyi haka saboda muna da lokaci ne, minti 5 muke da shi. Comrade, ga kiraye-kirayen nan duk mutane ukun nan sun kalubalanci waɗansu maganganu da kai, musamman kira na farko Malam Usman daga Kano yawa cewa yawa.
wanda ya magana akan
To sai kuma shi wannan SMDA, so SMD, SMD bai yi wata magana ba, amma yanzu wannan kira na ƙarshe na a faɗaɗa
ya ce yana da ƙalubale guda uku, ya faɗi guda biyu.
To bismillah.
A magana na farko dai, a cikin mutum uku da suka kira, akwai amsosin da zan basu wanda dole jam'i zan yi saboda suna magana akan abu guda ɗaya ne, wanda kuma a duk wannan su ne matsaltsalu da muke fuskanta duka. Matsala na ɗaya, wanda na mutum na farko Malam Usman ya yi magana a kai, sannan shi SMD na ƙarshe ya yi magana, wanda na biyu kuma ya ƙara
na biyu SMD na uku na ƙarshe.
Na uku na ƙarshe. So a magana na shiya da ka gani, magana da nake faɗa, so son kai ya fi. So a jam'i zan ce musu sabida so son kai ya fi, shi yasa suke ganin a cewa ya kamata a ce yana yankinsu. Sabida magana gaskiya, ita siyasa an riga an gama cewa a game ne zan ce, wanda a turanci aka ce game ne na number, ko ba haka ba? So abin da yasa duk kowa zai ikirarin wannan sabida namba na mutane ne. To amma idan aka dawo kamar yanzu in aka yi maganan shi Tinubun ne akan maganan ticket, ana ishin Muslim Muslim ticket, ana magana a Tinubu ya ɗau wanda ba a musulmi ba arewa, wanda an san faɗuwa ne, ko ba haka ba? Amma misali akwai inda addini ne ya zama bariya, akwai inda kabilanci ne ya zama ya ginda ya tsakani. So in ka duba arewa duka yau, idan ka je kudu abu ɗaya za a ce maka, ko ba haushe ko ba fulatani. Amma daga kudu idan ya zo, me za a ce? Inyamuri ko Bayarbe ko wani kabila daban. So akwai wannan bambancin. Wannan bambancin yana daga dubawa. Ai in da a yi adalci a magana, na ce manyanmu na arewa maso gabas su ɗin ma ban san me yasa bacci suke, saboda baka isa ka yi ta yaƙi ma kanka ba al'umma ba sannan Allah ya baka nasara. Ai yanzu kamar misali ɗayan da ya yi magana akan Buhari, wanda kusan duka biyu dai zan ce, da na farko da mai kira na ƙarshe, sun yi magana akan Buhari, wanda ɗaya daga ciki ne na farko ya ce a rashin siyasan kuɗi da mene. To a kullum Buharin nan lokacin da za mu zaɓe sa, na ɗaya gaskiya zan ce da tsarkakakken niyya muka zaɓe shi, amma kullum matsalan ɗan Najeriya zai ɗau abun da ba kuskure sai ya ɗaura mutum. Ba ina bin bayan Buhari ba, saboda akwai kataki da yawa wanda sun faru ƙarƙashin kulawansa, wanda kullum in na kalle shi yanda zai yi gum ba zai magana ba, sai rasa me aka ajiye a gun kaman katako. So idan ka duba, sorry to say, so idan ka duba irin wannan abun zai ci maka rai. Mutanen nan da ake kashewa, matuƙar ɗan Najeriya ne, tunda a ƙasa ɗaya muke, dole za ka ji zafi ko a kudu ya faru ko a ina. Amma akwai magana da za ka yi wa kanka adalci da kuma bari in karasa gaskiya.
Saboda ba mu da isasshen lokaci.
So shi wanda ansar da nake ƙoƙari na bashi, wannan maganan da yi na farko na cewa ƙalubale ne, so son kan ne, kuma shi kan shi ya je ya bincika ya ga me yasa aka raba Najeriya bisa shiyoyi. Ai saboda an san wani shiya ya fi wani shiya, amma saboda a samu balance. To idan ka dawo mu kuma arewa, yare ya hada da mai wanda ba kaman kudu ba. So ina ga idan za a yi yanzu duk abin da zai zo ya fada ta arewa maso gabas, arewa maso wannan za su yi gane ne su tare. Kuma wanda duk matsalar Najeriya na aka kasa, barin karkare musu, a cikin kashi 100, kashi 70 daga arewa maso wannan yankin ne.
Maso yamma.
Maso yamma. Daga nan ne, saboda ba wanda ya kai su cire shugabannin kasa, amma ba a samu gyaran ba. So akan iya turawa Saboda ƙasar ne ya haɗa mutane kala-kala.
To comrade, muna Wannan muna godiya.
Maganar tsaro.
Lokacin ya cika, za mu so dai wani lokaci mu sake dawowa domin kalli kuma wani ɓangare.
To ba wani abu.
Muna godiya. To jama'a, duka duka a nan za mu dasa aya a madadin shi bakon namu, wato Comrade Adam Achimole, da kuma wato ita abokiyar aiki, wato Fatima Zara Adam, sai kuma ni Umar Muhammad Gombe muke cewa mu yin lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum.